Ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Wesley Fofana ya bayyana cewa, "Na sanya hannu kan kwantiragi mai tsawo saboda ina son in ci gaba da aikina a nan. Ina son in lashe komai tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea saboda babban kulob ne. Tabbas zan daɗe a nan kuma ina mai da hankali sosai don lashe komai a tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea," in ji Fofana. A cewar jaridar La Repubblica, ta bayyana cewa 'yan wasa Cuadrado da Angel Di Maria da Federico Chiesa ba sa son dabarun aikin horarwa na kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Max Allegri. An bayyana cewa Cuadrado yana dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, yayin da yake da wuya a ga Angel Di Maria ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar a ƙarƙashin Allegri a kakar wasa mai zuwa. Ga Chiesa kuwa, an bayyana cewa farashin ɗan wasan ya ragu a shekarar da ta gabata saboda shafe tsawon lokaci yana jinyar rauni, amma ba zai yiwu a siyar da shi ba, kamar yadda rahoton na Repubblica ya bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙasar Ghana Baba Rahman baya cikin shirin Mauricio Pochettino a kakar wasa mai zuwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma hakan na iya sanyawa ƙungiyar ta siyar da ɗan wasan a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, in ji Nico Sahira. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya yi magana akan ɗan wasan bayan ƙungiyar Ferland Mendy. Ancelotti ya ce, "Tabbas ina son Mendy ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa." Daga bisani aka tambayi Ancelotti shin yaya makomar 'yan wasa Nacho Fernandez da Ceballos da kuma Marco Asensio, waɗanda kwantiraginsu ke dab da ƙarewa, inda Ancelotti ya ƙara da cewa dukkan 'yan wasan suna tattaunawa da mahukuntan kulob ɗin akan makomarsu, amma duk da haka makomar komai tana hannun 'yan wasan, in ji Ancelotti. Wani labari ya jaddada cewa mai horarwa Luciano Spalletti zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli bayan ya lashe gasar Serie A a bana. Bayan an tambayi kocin game da makomarsa, sai ya bayyana cewa, "Ya kamata ku tambayi shugabannin kulob ɗin abin da zai faru, ba ni ba. Ban yi watsi da wani tayin albashi da suka min ba. Babu wata magana don sabunta kwantiragi na." Spalletti ya ƙara da cewa, "Ban karɓi wani tayin zawarci daga wasu ƙungiyoyin wajen Turai ba. Duk labaran ƙarya ne. Dole ne kulob ɗin ya fayyace komai game da makomata," in ji kocin. Ya bayyana cewa, "Ba na son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal," in ji ɗan wasa Gift Orban. Ya bayyana cewa, "Gasar Premier League ita ce babban burina. Manchester United, Liverpool ko Manchester City. Ina son su, amma ba na son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sosai saboda kamar na ga ba sa son lashe kofuna," in ji ɗan wasa Gift Orban. Ya ƙara da cewa, "Ina son in je wani kulob wanda suke fafutuka domin lashe kofuna," kamar yadda Orban ya bayyana wa HLN Sports. Orban ya zira ƙwallaye 19 a wasanni 19 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genk, kuma yana jan hankalin yiwuwar canza wurinsa a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. A wani jawabinsa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yanke shawarar cewa zai ci gaba da zama a matsayin kocin ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Ancelotti ya bayyana cewa, "Na tattauna da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez a daren jiya, kuma ya amince da ni, yana goyon bayan aikina. Kulob ɗin gaba ɗaya ya bani tabbacin cewa zan zauna. Za mu ci gaba da wannan aikin tare don yiwuwar lashe kofuna a kakar wasa mai zuwa." A nan kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Heung-min Son ya bayyana cewa, "A koyaushe ina godiya ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Ina jin takensu a kowane lokaci, kowane mako, kowane wasa. Godiya mai yawa bata isa in nuna godiya ta a gare su ba." Son ya ƙara da cewa, "Na gode a koda yaushe saboda goyon bayan malalacin ɗan wasa kamar ni a wannan kakar wasan." A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyi uku da ba a bayyana sunayensu ba sun nuna sha'awa ga ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal William Saliba, wanda har yanzu bai rattaba hannu kan sabon kwantiragi da ƙungiyar ta Gunners ba, kamar yadda jaridar Mirror ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa Brahim Diaz ba zai kasance a cikin tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Borussia Dortmund ba. Babu maganar sanya ɗan wasan a cikin yarjejeniyar siyan ɗan wasa Jude Bellingham. Ta yi da jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka yi akan siyan Jude Bellingham zai zama biyan euro miliyan 100 da kuma ƙari da aka haɗa a cikin yarjejeniyar.
An yadda da sharuɗan sirri 100% tsakanin mahukuntan ƙungiyar ta Borussia Dortmund da kuma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za a buɗe tattaunawar ƙulla yarjejeniyar sayar da ɗan wasan bayan kammala wasannin kakar wasa ta bana, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ce kan gaba wajen neman kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord, Arne Slot, kamar yadda jaridar Sky Sports ta bayyana. Labarai da dama daga ƙasar Ingila sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ce kan gaba wajen samun damar ɗaukar ɗan wasa Roberto Firmino a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Dusan Vlahovic yana ɗaya daga cikin sunayen da aka fi so a ofishoshin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin ƙarfafa gaban kai harin ƙungiyar. An bayyana cewa dangantakar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana da matuƙar kyau sosai, in ji jaridar Diario AS. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
A kowace rana kuna da damar samun ₦7,000 zuwa 5,000 idan kuka tuntuɓi kamfanin Abubakar Sa'ad domin ya buɗe muku application na sayar da datar waya ko katin kira. Ba ɗorawa aka da zagaye a matsayin siyarwa za ku yi ba, ba yawon tallan siyarwa za ku yi ba. Kuna zaune a kwance kuna sharar bacci da shan iska ba tare da wata wahala ba, za ku na samun 'yan kuɗaɗen ku kullum. Abu ɗaya kawai da kuke buƙata shine ku mallaki kwastomominku. Kamfanin Abubakar Sa'ad zai iya buɗe muku manhajar sayar da data akan ₦40,000 kacal tare da ɗora muku application ɗin akan Play Store. Da zarar kun shirya, za ku iya tuntuɓar Abubakar Sa'ad a lambar waya kamar haka: 08080603955. Kada ku manta, ko da a ma'aikatan da ake biyan su albashi, ba kowane ma'aikaci ne ke samun ₦7,000 a kullum ba. Don haka yanzu kuna da damar cin moriyar lokutan ku.